Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta ce ta soke wasu rumfunan zaɓe da ke cikin mazaɓun Sakajiki da Kyambarawa na mazaɓar Ƙauren Namoda ta Kudu a jihar Zamfara, tare da ayyana sakamakon zaɓen cike gurbi da aka yi a jiya Asabar a matsayin wanda bai kammala ba, wato inconclusive. Sakamakon farko ya nuna cewa jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 7,001, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'u 5,339, wanda ke nuna bambancin ƙuri'u 1,662. Babban jami'in zaɓen yankin, Farfesa Lawal Sa'adu na Jami'ar Tarayya da ke Gusau, ya ce ba zai ayyana wanda ya lashe zaɓe ba a yanzu, kasancewar yawan masu kaɗa ƙuri'a da aka yi rijista a rumfunan da abin ya shafa ya kai 5,446, sai da yawan katin zaɓen da aka karɓa a rumfunan da aka soke ya kai 3,265, abin da ya fi tazarar ƙuri'u da APC ta baiwa PDP, lamarin da ya sa dole aka ayyana zaɓen wanda bai kammala ba. Hukumar ta ce wannan matakin ya yi daidai da tanade-tanaden dokar zaɓe ta 2022, musamman sashe na 24 2 da 3 cikin baka, da sashe na 47 3 cikin baka, da sashe na 51 2 cikin baka, wanda ya fayyace cewa zaɓe ba zai zama kammalalle ba idan bambancin ƙuri'un manyan 'yan takara biyu bai kai yawan katin zaɓe da aka karɓa a wuraren da ake zaɓen ba. Farfesa Sa'adu ya ce rumfunan da abin ya shafa sun haɗa da mazaɓar Sakajiki, inda aka soke rumfuna biyu, da kuma mazaɓar Kyambarawa, inda aka soke rumfuna uku. Ya ƙara da cewa hukumar INEC za ta sanar da wata rana da za a gudanar da wani zaɓen a rumfunan da abin ya shafa kafin a iya bayyana wanda ya yi nasara. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.